Da Taurarinmu TV, danna subscribe, kana ka danna ƙararrawa.
Mai sauraro, barkanmu da kasancewa ta cikin rahoton sanin asali. Shin ko kun san asalin Ibrahim Ɗan Gulbi? Sunan wannan makaɗi shine Ibrahim Abubakar, wanda aka fi sani da Ibrahim Ɗan Gulbi. Sunan mahaifinsa Abubakar Roko, wanda shi ma makaɗi ne na fawa da yake yi wa sarakunan fawa kiɗa. Sunan mahaifiyarsa kuwa Aminatu. An haifi Ibrahim Ɗan Gulbi a garin Ɗan Gulbi Riƙon Gwaram a ƙaramar hukumar Talatan Mafara a jihar Zamfara a shekara ta 1940. Ibrahim Ɗan Gulbi ya yi karatun allo, duk da bai samu ya yi zurfi a ciki ba saboda wasu dalilai na rayuwa. Haka kuma Ibrahim bai yi karatun boko ba. Ibrahim Ɗan Gulbi manomi ne, domin ya tashi ya ga mahaifinsa yana noma bayan kiɗa da yake yi, saboda haka ya gaji sana'ar noma. Ya fara waƙa tun yana ɗan shekara 10 a lokacin da yake kwaikwayar waƙar wani mawaƙi, bayan kuma ya kai ɗan shekara 25 zuwa 30, bayan da ya sami 'yancin kansa daga ubangidansa, wato ɗan ja na Ige Bature mai kiɗan 'yan mata, sai ko ya fara kiɗan dambe. Ibrahim Ɗan Gulbi ya shiga kiɗan dambe ne saboda matsin da ya sha samu daga wajen samarin garinsu na ya rinka yi musu kiɗa a yayin wasan dambe. Ta wannan hanya ce Ibrahim Ɗan Gulbi ya iya shirya waƙa cikin rauji mai garɗi har ya zama ƙwararren makaɗin kalangu. Ibrahim Ɗan Gulbi yana amfani da kalangu da kuntukuru ne a wajen kiɗansa. Wannan mawaƙi yana yin kiɗan dambe, wanda da shi ya fi shahara sosai, sannan da kiɗan noma da kiɗan jama'a. Ibrahim Ɗan Gulbi yana rera waƙoƙinsa a cikin ƙungiya ta jagora da 'yan amshi. Wannan mawaƙi yana da mata biyu na aure, A'i da 'yan biyu, sannan kuma Ibrahim yana da 'ya'ya biyar, maza uku, mata biyu. Akwai Murtala, Ashafa da Tsalha. Matan kuwa su ne Bayi da Hushe. Kaɗan kenan daga cikin tarihin Ibrahim Ɗan Gulbi. Ku biyo mu a wani satin domin jin mu ɗauke da wani mawaƙin ko makaɗi. Sultan Hassan cikin shirin Angara.